Allah ya saka da alkhairi, akramakallah. A gurguje za mu je gaba ta biyu. Akramakallah, menene hatsarin aikata zunubi a waɗannan kwanaki?
Gaskiya aikata zunubi a cikin wannan wata, watan hajji ko watan babban sallah, aikata zunubi a cikin wannan watar yana da haɗari ƙwarai da gaske. Wannan wata na hajji ko wata na babban sallah, wallahi mutum ya kiyaye kansa wajen aikata zunubi a cikinsu. Ya kai wanda kake jin tsoron aikata zunubi a cikin watan Ramadana, to ka sani aikata zunubi a cikin wannan wata na Zulhijja, wannan wata na aikin hajji, aikata zunubi a cikinsa ya fi girman zunubi sama da aikata zunubi a cikin watan Ramadana. Ko yaushe aikata zunubi bala'i ne, musiba ne, uquba ne ga ɗan adam, amma fa musamman a cikin wannan wata na babban sallah, wannan wata na Zulhijja, aikata zunubi a cikinsa yana da girma. Don Allah an tambaye ka bawan Allah, yanzu misali mutum ne ya tafi ɗakin Ka'aba, ya je yana kallon fina-finan batsa a ɗakin Ka'aba. Don Allah Malam Disi, ya uƙubarsa zai kasance? Uƙubarsa zai kasance daidai da wanda ya je ya kalli batsa a garinsu, a unguwansu? Tabbas wanda ya kalla cikin ɗakin Ka'aba zunubinsa za a ninninka masa. To wallahi yadda ɗakin Ka'aba yake da alfarma, to Allah ta'ala ce wannan wata na Zulhijja, wannan wata na babban sallah, shi ma haka yake da alfarmarsa. Allah ta'ala ce ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram, ko Allah ta'ala ce ɗakin Ka'aba ɗaki ne mai alfarma. To sai Allah ta'ala kira Zulhijja ma da mai wata ne mai alfarma, ash-shahrul haram bi-shahril haram. To Allah ta'ala ce wannan wata na Zulhijja shi ma wata ne mai alfarma. Wallahi yadda kake jin tsoron ganin fim ɗin batsa a cikin ɗakin Ka'aba, to ka kiyayi kallon fim ɗin batsa a cikin wannan wata na Zulhijja. Domin yadda Ka'aba yake da alfarma a gurin Allah, Allah ta'ala ce haka wannan wata yake da alfarma a wajensa. Yadda kake jin tsoron ka je ka yi ƙarya a ɗakin Ka'aba, to bawan Allah ka ji tsoro kuma yin ƙarya a cikin wannan wata na Zulhijja. Domin yadda ɗakin Ka'aba yake da alfarma, Allah ta'ala ce haka wannan wata na Zulhijja, wannan wata na babban sallah yake da alfarma a wajensa. Yadda dai kake jin tsoron ka je ka sha shisha, ka yi ka duk wani zunubin da kake jin tsoro ka aikata shi a ɗakin Ka'aba saboda alfarman ɗakin Ka'aba, to ka kiyaye aikata sa a cikin wannan wata na Zulhijja, saboda wata ne mai alfarma ƙwarai da gaske. Wato Malam Abubakar, a kafurai fa, kafurai tun a jahiliya su da kansu suna jin tsoron aikata laifi a cikin wannan wata na Zulhijja.
Tun a jahiliya.
Tun a jahiliya kafuri zai gamu da ɗan wanda ya kashe masa ɗan uwansa, kai zai iya gamuwa da wanda ya kashe mahaifinsa a cikin wannan wata na Zulhijja, ya ce masa ka ci alfarmar watan Zulhijja, za mu haɗu da kai a wani wata na daban, amma yanzu ba abin da zan yi maka saboda muna cikin me?
Saboda alfarmar wannan
Wannan wata na Zulhijja. To idan kafuri yana girmama wannan wata na Zulhijja, zai gamu da wanda ya kashe mahaifinsa ya ɗaga masa ƙafa saboda alfarman wannan wata. Kai musulmi mai sa ba za ka girmama wannan wata ba? Malam Bakar, ji abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Allah ta'ala ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kaji Allah ta'ala ce tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai akwai wasu watanni guda huɗu wanda ya ba su alfarma na musamman. Allah ta'ala ya wani ya ce kada mutum ya kuskura ya zalunci kansa ya aikata zunubai a cikinsu. Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai fa ya ba su alfarma. Sai Allah ta'ala ce minha arba'atun hurum, sai ce zalika dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. To waɗannan watanni guda hudun da Allah ta'ala ya wani ya ce kan mutum ya kuskura ya aikata zunubi a cikin su, ga su kamar haka: Zulqa'ida, sai Zulhijja, wannan wata na aikin hajji, wannan wata na babban sallah, sai kuma Muharram, sai kuma Rajab. To waɗannan watanni wani Allah ta'ala ya ce kan mutum ya kuskura ya aikata zunubi a cikin su. Da haka bawan Allah, wannan wata Lallai ka shiga taitayinka, ba a saɓon Allah a cikin su, saboda Allah ta'ala ya wani ko shi saɓon Allah masifa ne ga ɗan adam, amma musamman dai a cikin wannan wata.
Musamman dai a wannan watan.
Yawwa, duk wanda ya aikata laifi to Allah ta'ala yakan kausa, wato Allah yakan ninninka masa uquba da zunubi. Da haka sai a kiyaye, muna fata Ubangiji Allah kare.